Kamar yadda manzo Allah yake cewa al-anbiya al-ulama warasatul anbiya ko ce malamai su an magada annabawa. Ashe malaman nan hawali aka bi su an magada annabawa na hakika, saboda su sun ka ɗauki halayen annabawa da siffofinsu da ayyukansu, ba wajen haɗin maganganun su ɗaya ba. Shehu ya ce annabawa 100,000, an yi annabawa 120,000 4,000 ko? To sannan daga cikinsu Allah ya zaɓi 313 su au manzanni daga cikinsu. Cikin manzannin nan 313 kuma Allah ya zaɓi guda biyar su a ulul azmi. To haka nan su ma cikin waliyai, ko da ma shi mai yawan littafin wancan mai shamsiya ya kawo su ko, yana cewa adadin ɗariƙi awliya illahi ka adadi ne anbiya illahi, yana cewa adadin ɗariƙun waliyan Allah kwatankwacin adadin yawan annabawan Allah ne, addinin annabawan Allah ne. Ashe yawan adadin waliyan nan da annabawan da Allah ya saukar shi ai yawan adadin su ma waliyan nan da Allah ya saukar masu ɗariƙu. Sai dai kamar yadda wasu annabawa ba a san su ba, ba a san addinin da sun kai ba, kuma wasu ba su ma kira kowa zuwa ga addini ba, sun dai abin su su dai. Haka nan su ma akwai waliyai da yawa da an kaci samu waɗanda haka nan babu wanda ya san su, kuma su sun yi ɗariƙun su su ɗaya ba su ba kowa ba. Amma sai an samu manzanni 313 su sun ka kira mutane zuwa ga addinan su. Haka nan an samu ɗari waliyai masu ɗariƙu waɗanda su ma sun kira mutane cikin zuwa ga ɗariƙarsu, sun samu mutane cikin ɗariƙarsu. To sannan kuma akwai manyan guda biyar daga cikin su ulul azmi, su ma cikin waliyai an sa akwai guda biyar waɗanda ulul azmi, kamar yadda kuma Shehu Ibrahim kawo su cikin abin nan ko cikin Kanzul Awliya ko allazi tadamma khilafatal Jilani wa Shazili wal Mursi wal Khatimi wa khilafatu haula wa khulafa'i wa khilafatu khulafa'i min asal sahabati ila min hada. To kaga dai khilafar nan ta waliyai, ta annabawa ne, ita ce ta fara gangarwa zuwa ga sabbin manzo Allah, sun kuma ta gangaro daga sabbin manzo Allah zuwa ga waliyai, sai sun tafi mutane su gaba ɗaya. To amma duk gaba ɗaya cikin waliyan nan ba a samu waliyin da ya gado sirrin manzon Allah ba sai Shehu Tijjani. Shi yasa ya zama shi shugaban waliyai gaba ɗaya, saboda duk sauran waliyai dai sun gadi sirrin wasu annabawa ne, amma manzon Shehu Tijjani shi ya gado sirrin manzon Allah gaba ɗaya, shi yasa shi ya zama halifin manzon Allah na hakika. Amma to saboda haka shi yasa su sun ka zama waliyai, su sun ka zama haƙiƙanin magada annabawa.